Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da shigowa wannan channel mai albarka. Sai dai kada ku manta kuna tare da wannan channel mai albarka, wato kwan Duniyar Shari. To fa tarƙashi. A yanzu an yanka ta tace a cikin shirin nan, wato kwan Gaurashi. Ganin ya ce mahaifin Asma'u ya tilasta ta ganin cewa fa dole ta auri Alhaji Sabo. To fa sai dai Asma'u ta yi jinkiri, ta yi tunani ganin cewa fa idan ta yi bin umarnin mahaifinta, ba ta da kowa sama da mahaifinta saboda mahaifiyarta ba ta nan. Sai dai kuma a halin yanzu Asma'u ta yi wa mahaifinta alƙawari ganin cewa fa za fa ta iya aurar Alhaji Sabo. To fa sai dai Asma'u ta yanke ganin cewa fa yanzu za ta iya ta auri Alhaji Sabo. To fa sai dai a yanzu mahaifinta muradinsa ya cika ganin cewa fa a yanzu farin cikinsa
ya cika. To fa yanzu masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu gadan-gadan cikin shirin da za mu kawo muku.
To fa a yanzu masu kallo, ku biyo mu ganin cikin shirin zanen yacca ta ƙaye a ƙani. Amma da bisani ba za mu koma ɓangaren gidan ya Hamdan ganin yacca rikicin ya riga ya ɓalle a wajen ya Hamdan. To fa ya Hamdan hankalinsa ya yi matuƙar tashi ganin cewa fa yacca ya ji labarin Asma'u muddin tabbas za ta auri Alhaji Sabo. Sai dai hankalin Mudan ya yi matuƙar tashi a yacca ya nazari da tunani ganin cewa fa muddin ya je ya faɗa wa Asma'u. To fa sai dai ya Mudan a zuciyarsa yana ta tunanin ganin cewa fa Asma'u fa har wajen Hizba suka je ganin cewa da mahaifinta kada ya mata auren dole. Ganin Asma'u kada ta bi umarnin mahaifinsa kawai ta zo
su yi auren soyayya, ganin cewa fa Ubangijin da ya halicce mu ma ya hana auren dole.
To fa a yanzu dai ya Mudan ba hankalin sai yayi matuƙar tashi, masu kallon mu da sauraron mu, ganin yacce aka ce an kawo kuɗin Asma'u. To fa yanzu Alhaji MG fa ya riga ya auri, a yanzu Alhaji MG kawai auren Asma'u zai yi ganin yadda mahaifinsa ya ba shi oda har da sasanta, ganin cewa fa a yanzu tun da Asma'u ta riga ta yanke hukuncin za ta iya zama da Alhaji Sabo. Sai dai Alhaji MG ganin cewa fa yanzu zai iya, mahaifin Asma'u ya ba ta umarnin ganin cewa fa zai iya zuwa zance ko da yaushe. To fa turƙashi, sai dai a yanzu rikicin nan ya riga ya ɓalle a cikin shirin nan mai dogon zango, wata kwan Gaurashi. Amma masu kallon mu da sauraron mu, ku me za ku iya cewa ganin yacce Asma'u ta yanke hukuncin zuciya? Amma dai a yanzu Asma'u a baya ta ce muddin idan tana raye ba za ta auri MG ba, ganin shi ne ya so ya lalata mata rayuwa. Amma a yanzu bisani Asma'u ta riga ta amince. To fa sai dai mahaifin Asma'u fa shi wannan daular yake tsoro ganin cewa fa a yanzu fa burinsa ya cika, muradinsa, ganin cewa fa kada ya sake na dafe, ganin cewa fa idan MG ya auri Asma'u, to fa shi fa burinsa ya cika, ganin cewa yanzu miya uku za ana ɗora a gidansa da ana ɗora miya ɗaya. A yanzu MG idan ya auri Asma'u za ana ɗora miya. To fa sai dai mahaifin Asma'u duk wannan fighting ɗin da yake ganin cewa fa MG ya auri Asma'u ba don komai yake yi ba saboda abin duniya, ganin cewa shi ma ya taro a da kaya. To fa sai dai mahaifin Asma'u ya je ya taro a daga kaya ganin cewa fa a yanzu zai ƙara aure
mata ta uku, ganin cewa fa ya samu zumbuleliyar budurwa, a yanzu kawai aura masa.
To fa masu kallo, kada ku manta ba kuna cikin channel ɗin na mai albarka, wato kan Duniyar Shari. Sai dai mai sauraro, ina mai roƙonka idan wannan ne kasance shigowar ka ta farko wannan channel mai albarka, ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribe. To fa mai sauraro, sai dai ka ci gaba da bibiyan mu ganin muna ɗora muku cikakken shirin Gaurashi. Amma ku biyo mu a nan ƙarshen bidiyon ganin yadda ta ƙare a tsakanin rikicin da aka ɓalle tsakanin Asma'u da Alhaji MG. To fa